Yi bayani dangane da wani nau'in tafsiri wanda galibi a waɗannan zamani waɗanda suka karatun boko su suka fi ba da ƙarfi da shi, shine ainihin at-tafsirul ilmi, wato the scientific tafsir. Wannan irin tafsirin yana ba da ƙarfi matuƙa ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi ayoyin kimiyya da fasaha. To ina ba da shawara da kuma tuntuɓar 'yan uwa su gane cewa gaskiya hikimar saukar da Alkur'ani shine a fahimce shi kuma a bautawa Allah. Ba daidai ba ne ka kallafa wa kanka duk wata aya da ka zo sai ka yi ƙoƙarin fitar da science, abin da ya shafi geography, astronomy da sauransu. In akwai, babu laifi, amma in babu, ba lallai ba ne, kamar yadda galibi su Tantawi da makamantansu suka matsa wa kansu. Dan Tantawi sai da ta kai wani lokacin har drawing yake a cikin ainihin tafsirin nashi, wato sai zama kamar kawai asali science din yake so ya karantar. Gaskiya shi Alkur'ani littafi ne da aka karantar da aka saukar da shi a karanta shi, a yi aiki, a gyara aƙida, a gyara ibadoji. Ba lallai ba ne sai an gamsar da Turawan yamma cewa duk abin da suka kirkiro a ce wai gaba ɗaya sai an yi ƙoƙarin fitar da shi kai tsaye ko kuma a fakaice a cikin Alkur'ani. In an samu haka, madalla. In ba a samu haka ba fa, Alkur'ani gaskiya ne, ka yadda ko baka yadda ba. Ina fata an gane. To waɗannan ainihin su ne insha Allah.